Da za ku yi idan za ku yi tamima shine, na san al'umma suna gani da aka ce fatayammamu sa'idan, wuri ɗin nan za ku nufaci wuri ne, shine ku dafa wuri haka, za ka dafa hannunka, masu kallo na san suna kallo. To kana ɗagowa, famsahu bi wujuhikum, da ka ɗago ba inda za ka nufa sai huska kawai. Famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi huskokinku, za ka shafa huska da wannan wuri da ka dafa, in ƙasa ce, in abin da ya samu ne ba ƙasa kusa, duk abin da ka dafa sa'idan aka kira. Kana shafa huska, wa aidikum, sai hannuwanku, minhu, bakin nan.
Gaskiya ne.
Bakin iya gaba hannu, wa aidikum minhu. Alwala ce aka ce wa aidiyakum ilal marafiki, zuwa nan, amma wannan wa aidikum minhu iya nan gaba hannu, saboda masu sauraron audio ko. Za ku dafa ƙasa, sai a shafa huska, sai a shafi hannu iya nan. To ita taimama har an gama ta, abin da ya rage kawai a tada sallah. Dama ana so ka yadda kai bawa ne, ka yi abin da Allah ya sa ka, ba dan ita wannan ƙasai za ta wanke dattin ko wurin da ka dafa zai wanke wannan duk datti da kai ba. A'a, matsayinka na bawa ka yi wannan abun madadin alwala, an ansa.
Ba tunanin ka ake so ba.
Yawwa, ina fata an gane, kawai ka bi shari'a ne kawai.
Gaskiya ne.
Saboda ai idan ka je ka samu ruwa kuma sai ka zo ka yi wanke wannan dattin gaba ɗaya, amma ita wannan sallar da kai tun da lokacin sallah ya kai sallah. Yace inna Allah kana afuwan, lalle Allah mai afuwa ne, ghafuran, kuma mai gafara. Kenan shi mai afuwa ne, da ba afuwa sai a ce dole sai ka nemo ruwa ba yadda ka iya, amma saboda afuwa sai aka ce yi kaza madadin ruwan. Kai marar lahiya ne, yi kaza an ansa. A'a, kai wanda baka samu ruwa ba ne, ko da lafiyar ka kalau, tunda baka samu ruwa ba yi wannan an ansa. Ina fata an gane, shine inna Allah kana afuwan, Allah mai afuwa ne, ghafuran, kuma mai gafara. Saboda haka gashi lokaci yayi, sumuni ya ƙare, sannan kuma lokaci shi ma ya ƙare, to dole kuma mu ba al'umma minti 10 da za su kira, kar ya zama an rufe ƙofa tunda an saba yau da kullum. Saboda haka minti 10 za mu ba sauran al'umma. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Jafar Zakariya Damau.
Jabir Zakariya Damau.
Jafar, Jafar.
To Jafar ne Zakariya Damau, to ya Damau?
Alhamdulillah Damau.
Ya sauran yan uwa duka da abokan arziki?
Alhamdulillah.
To sannu da shigowa.
Ya hakurinmu na gwani?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
To Allah ya kara mana haƙuri.
To amin, Allah shi ƙara nasara.
Allah ya ji kan gwani, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin. Ka shigo da tambaya ko ka kira kai fatan alkhairi da gaisuwa?
Ka gaishe min da arama.
To arama yana jinka kuma yana ansawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Junaidu daga nan Mina.
Daga Mina, to ya Niger?
Amina, alhamdulillah.
To masha Allah, muna maka fatan alkhairi.
Gaskiya mala ana da wayar da kanmu fa sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma matasa na gane Qur'ani sosai.
Ai matasa ni yanzu ai da ni da su ma ban san wanda ya aiki ba gaskiya. Nayi in gane ma waye ya aiki ne da su, wallahi na kasa gane. Saboda irin ƙoƙarin da nake gani suna yi, suna posting, suna tura karatu, sako na zuwa ko ina.
Gaskiya ne.
Duk wata gaba da suka gani mai mahimmanci, to za su ɗauki wannan wurin su isar da sako ko ina.
Gaskiya ne wannan.
Kai ba abin da za mu ce wa matasanmu na Qur'ani sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi.
Allahumma amin.
Wannan abu Allah ya sa mu tarayya gidan rahama, wannan abu yana faranta rai ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, za ka ga masu sharing, masu liking, masu comment, gashi nan ana ta yi iyakar ƙoƙari. Bayan an yi a full video sai kuma a zo duk wani abu da aka ga wani sako na musamman, to sai a ɗauki daidai wannan saƙon kaga an isar da shi.
Gaskiya ne wannan. Wato wannan wani jihadi ne shi ma da
Kai, wani jihadi ne ai, dama an ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum. To duk wanda kaga yana wannan ai duka yake hadawa, ya sa kuɗin shi, ya sa kan shi, tunda ya sa lokacin shi, kuma ya sa data shi, ya sa wayar shi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malam, mun gode ƙwarai fa.
To Allah ya ƙara nasara.
Yan uwa.
Na Mina na ta gaisuwa sosai.
To ina gaida, a gaida mun babban malam da sauran yan uwa duka.
To insha Allah zai.
To Allah ya ƙara nasara. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke magana daga ina? Yusuf daga Taraba. Yusuf Tijjani kace ko? Yawa, Yusuf Safiyanu Taraba. To malam, kowa ci zoma ya ci gudu ko? Wallahi gashi Allah ya yi kuma yanzu haka kamar inda kake ko ƙarfin network ne ko baka ɗaga murya ba ko wayar kace, amma kamar cikin rijiya kake muke magana. To ka gyara saboda an baka rana, to yanzu minti 5 ya rage, duk abin da kake son tambaya tunda ka daɗe kana kira baka samu ba, an baka dama, ko me kake son tambaya kawai kai.
Na'am, yanzu ana jina sosai.
Garau garau, yawa laihinka ne dama, ka san inda matsalar ka take kenan, ana jin ka garau.
Yawwa, Bluetooth ne na cire.
Yawwa, to sannu da shigowa.
To masha Allah malam, gaskiya na farko dai muna farin ciki sosai da wannan shiri da ake mana, fatan da muke yi shine Allah ya ba mu ikon kai wannan sauka lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan ina da abubuwa guda uku da nake so da Allah malam. Na farko dai ina da shawara.
Na'am, na'am.
Ga 'yan uwa baki ɗaya.
Na'am.
Sannan na biyu kuma akwai sako ga mabiya littattafai bayan Alkur'ani.
Gaskiya ne. To kan ka fara tambayoyin nan, kai ma zan ma tambaya ɗaya.
Na'am.
A cikin masu wa'azi, hoton da ka ɗora na profile, na ga hoton wani da nake gani shi ma yana wa'azi, matashi ne na Alkur'ani, kai ne ko hoton ne kasa?
Eh, ni ne.
Kai ne ko?
Na'am.
Ya sunanka kace Yusuf Safiyanu Taraba.
Na'am.
Taraba, kana daga cikin masu ƙoƙari gaskiya, ina ganin irin ƙoƙari da kake, tabbas Allah ya saka maka da alkhairi.
To masha Allah, saka Allah.
To je Eh, to je ka kai tsaye kan abin da kake so kai magana.
ƙoƙarin ku ne ai. To malam, na farko dai shawarar da nake so na bayar a shirin gabaki ɗaya ta ɓangaren ku a matsayin ku na malaman mu. Da Allah ina so, saboda matsaloli ne wanda ake kara su a ɓangaren mata tun a suratul Baqara akan abin da ya shafi wato mace mai jini in tana
al'ada. Eh, na'am.
To mata suna korafi akan cewa to ya kamata a ce a ba su dama wanda za su kira kai tsaye su samu, domin kiran mazan nan fa yana buge nasu.
Eh, haka haka.
Domin akwai matsalar da namiji ba zai iya faɗanta ba saboda matsalar mata ne, amma in an ce wannan layin mata ne zalla. To daman ko namiji ya shigo ma da an ji murya shi ne sai a yi.
Na gane, na fahimta.
Yau wannan shine shawarar da zan bayar a wannan ɓangaren.
To zan baka amsa kafin a ci gaba.
Na'am.
Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Saboda haka Yawa, layin kwara ɗaya ne, su dage in suna iyawa, su yi ƙoƙari su ma su samu su riƙa kira su samu kai tsaye.
To saka Allah.
Ai da aka fara shirin akwai wata da ta yi ƙoƙari ta taɓa kira, saboda haka abin da ya rage musu su ma su dage yadda maza suka dage.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, to ci gaba na biyu.
Yawwa, to na biyu kuma yan uwa da nake ba mu shawara da Allah, yan uwa ana ƙoƙari, to a ƙara wannan ƙoƙarin sosai.
Na'am.
Sakamakon domin Allah ni ina da ido akan harkar social media, na san abubuwan da suke sanyawa. Sako yana isa baran duniya ta gani sosai. To shi ne nake so in ba mu shawara.
Na'am.
Zaka ga an hau layi mutum sama da 1000 ana kallo. Amma wani ɗan abu da zaka yi sako ya ƙara isa. Wani bai sani ba, wani kuma ya sani ganda ce.
Haka.
Shine magana sharing da comment da like.
Na gane, na gane.
To da Allah yan uwa su riƙe wannan abin da kyau da kyau. Domin Wa'inda nake mu'amala da su a social media ba su kake mu'amala da su ba.
Haka.
Kai ma wanda kake mu'amala da su ba shi wani ke yi ba, to shi yaran da za ka yi. Shi zai sa wanda kake mu'amala da su su gani, ni ma wanda nake mu'amala da su su gani, kuma abin ya tafi barar duniya ta gani.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
To
Sannan sai sakona na maganar yan littattafan nan.
Eh, to na farko akan comment da kai magana da liking da sharing duka na san yan uwa sun ji kuma za su yi, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Saboda haka yanzu sauran minti 1 kuma naka ne, menene kake so ka faɗi a cikin minti 1 dan shi kaɗai ya rage maka?
To masha Allah, ƙalubale ne ga mutanen masu littattafai. Musamman yau ne da aka karanta mana hadisi nan da yake maganar sahabbai sun sha giya. Wanda shine abin da ake ta ankarar da al'umma cewa lalle da wannan matuƙar fa su za a bi su. To gaba gaba fa, gaba gaba fa ga inda za ta kai mu. Sannan kuma a cikin sai aka kawo maganar cewar idan mutum yana idan an mashi mutuwa in yayi kuka ana yin azaba. To bayan annabi an ce yana kuka ga kabarin ɗansa misali. To kuma sun hakaito wani hadisin da cewa ya kai ba mahaifin shi ziyara ko mahaifinsa kuma fa baka wa baka.
Haka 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 haka.
Yana kuka yana ƙara kuka. Har ake ce mashi me yake sa shi kuka? Sai yake cewa ai ya tambayi Allah kan ya nema wa mahaifiyarsa gafara bai ba shi dama ba. Amma ya tambayi ya kawo mata ziyara ya kawo.
Haka haka. Hadisin Muslim kenan kake magana.
Na'am. Dan haka masu littattafan da ya kamata su zo su kare waɗannan abubuwan ko da zuwa sati na gaba ne.
Eh, ko da su sati na gaba ya kamata su zo su kare, gaskiya ne, ka ba su shawara tabbas.
Sannan malam na ji akwai tafiya gaban Allah kai mana kai lafiya ya dawo mana da kai lafiya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To san da ƙoƙari, lokacin ka yayi, kuma in suka zo karewa su sani suna da aiki gaban su na hadisan nan 10, sai sun kammala su sannan kuma sai su shiga saura.
Gaskiya ne.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.